Ɗalibin ƙur'ani na maka jinjina da yawan tilawa har da kyan tajwidi, kai ne ka dace, kai ka samu abin ƙwarai, haske da sa'a baro.
Musa.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 19 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2021, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muke cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 241 tafsirin wannan sura, inda za mu tashi akan aya ta 272 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce laisa alayka hudahum, shiryar da su ba akan ka yake ba, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka ciyar na alkhairi to domin kawunan ku ne. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah, kuma ba kuna ciyarwa ba ne ba kuma ko kuma ba kwa ciyarwa sai dan neman fuskar Allah ko kuma yardar Allah. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun, abin da kuma kuka ciyar, wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuka ciyar na alkhairi, yuwaffa ilaykum, za a cika muku ladansa, wa antum la tuzlamun, alhalin ku ba waɗanda za a zalunta ba ne. Sababin saukar wannan aya, kamar yadda yake a cikin littattafan hadisi kamar Ibn Jarir at-Tabari da littafin An-Nasa'i, Sunan al-Kubra, da Tabarani al-Mu'jam al-Kabir, littafai da dama na sunna, sun ruwaito hadisi da kyakkyawar salsala daga Sa'id ibn Jubair, shi kuma daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, yake cewa sahabbai sun kasance suna kyamar su ba wa ‘yan uwansu mushrikai dukiyarsu. Sai suka yi tambaya game da wannan, ya halatta su ba wa waɗanda ba musulmi ba ‘yan uwansu mushrikai wani abu na dukiyarsu? Sai wannan aya ta sauka, laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Wato aka yi musu sauƙi akan haka. Allah ya ce shiryar da su ba akan ka take ba, har zuwa faɗar Allah wa antum la tuzlamun. Haka na Ibnu Abi Hatim da Ad-Diya a cikin littafin Al-Mukhtara sun fitar da asari daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa kana ya'muruna alla natasaddaqa illa ala ahli al-islam. A wata riwaya kunna nu'maru alla natasaddaqa illa ala ahli al-islam. Ana umartar mu da cewa kada mu ba da sadaka sai ga musulmai.
Sai da wannan aya ta sauka, sai aka yi mana umarnin mu ba da sadaka ga kowa ma, duk wanda ya tambaye mu ko ya roƙe mu, ko da kuwa ba addinin mu ɗaya ba. A wannan athar, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya hassana shi a cikin littafinsa Silsilatul Ahadith As-Sahiha. Allah subhanahu wata'ala a wannan aya yana cewa laisa alayka hudahum, ya Rasulullah, shiryar da su ba a hannunka yake ba. Shiryar da mutane su karɓi musulunci, wannan ba a hannunka yake ba. Abin da yake a hannunka shine bayani da yi wa mutane sharhin shi kansa musuluncin, amma kinsa karɓar musuluncin a cikin zuciya, wanda ita ake kira hidayatu tawfiq, wannan ba a hannunka take ba. Abin da yake hannunka shine hidayatu bayan wa irshad. Zaka iya wa mutane bayani, amma mutane su karɓi abin da kake faɗa, wannan a hannun Allah yake. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba za ka shiryar da wanda kake so ba, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Saboda haka kada ka ce ba za ka ba wa mushrikai wani abu na sadaka ba sai idan za su musulunta, wato buƙatar su za ta sa su zo su nemi taimako a wajenka ta yadda za su musulunta don ka biya musu buƙatarsu sannan ka ba su. Wannan ba haka yake ba. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne yake ba mu wanda ya ga dama shiryarsa daga cikin halittarsa, shi kaɗai ne yake ba wa wanda ya ga dama gamdakatar. Saboda haka kada ka ce za ka hana wani sadaka yayin da yake da buƙata don tunanin cewa tsananin buƙatarsa za ta sa ya musulunta sannan ya karɓi sadakar. Wannan yana nuna cewa al'amarin zukata gaba ɗaya da shiryarsu da ɓatarsu ba a hannun wani mahaluki yake ba, al'amari ne wanda yake hannun Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Hatta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, Allah bai danka wannan a hannunsa ba. Alqulubu kulluha biyadillah, duka zukata a hannun Allah subhanahu wata'ala, shi yake sarrafa ta, yake jujjuya ta, jujjuya su duk, yake jujjuya zukata yadda ya ga dama. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya ga damar ya shigar da shi cikin musulunci sai ya shigar da shi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ga damar barin shi a cikin barna sai ya bar shi a cikin batansa. Saboda haka zukata duka halittar Ubangiji ne, shine yake hukunci da su. Babu wanda yake hukunci da zuciya sai Allah, babu mai sarrafa zuciya sai Allah, babu wani wanda yake da iko akan wata zuciya sai Allah subhanahu wata'ala. Shi manzo abin da yake kansa kawai in alaika illa albalagh, abin da yake kan, abin da ya wajaba akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine kadai ya isar da sako, ya isar da saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya dora masa alhakin isarwa. To wannan a Ubangiji subhanahu wata'ala a fito da wannan karara a nuna wa mutane cewa zukata gaba ɗaya a hannun Allah suke, babu wani wanda yake iya kinsa shiriya a cikin zukata sai abin da Allah ya ga dama. Hatta shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam a bar wannan a hannunsa ba, wannan zai sa zukata duka su koma ga Allah subhanahu wata'ala wajen neman shiriya gare shi shi kadai. Shi yasa a sallar mu muke addu'a ihdinas siratal mustaqim, cewa Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, domin shiryar a hannunka sake, a hannun Ubangiji subhanahu wata'ala take. Shi bawa abin da yake kansa shine isar da saƙo. Idan ka isar da abin da ka sani na saƙon Allah subhanahu wata'ala, to ka sauke nauyin da yake kanka. Sauran kuma al'amarin shiriya ko bata, wannan ba a hannunka yake ba. Saboda haka hana wani da zummar cewa buƙatarsa za ta sa ya zo ya nema, wannan tsananin buƙatar kuma za ta sa ya musulunta, wannan ba a hannunka suke ba. Wannan ta sa malamai suke cewa ana iya bawa wanda ba musulmi ba, wato ana iya bawa kafiri ma zakka, saboda Allah subhanahu wataala ya ambace shi cikin almu'allafati qulubuhum, cikin waɗanda ake bawa zakka, waɗanda ake lallashin zukatansu. Saboda haka shi kafiri ana bashi zakka ta'lifan liqalbihi ne, dan a rarrashi zuciyarsa, a jawo hankalinsa, a sa masa ƙaunar musulunci ya musulunta, ba dan talaucinsa ba, ba dan buƙatarsa ba. Shi kafiri ba buƙatarsa ta suke sa a bashi zakka ba, akan bashi ne dan a jawo hankalinsa. Saboda haka koda ya fi kowa kuɗi, kana iya ka bashi zakka idan ka kula cewa bashi ɗin zai sa ya karɓi musulunci. Amma shi wannan ƙaidin, wato wannan sharaɗin na lallashin zuciya, babu shi akan musulmi faƙiri. Musulmi mabuƙaci shi ana bashi ne kawai saboda faƙiri ne, Ko saboda miskini ne, ko saboda wanda ya ci bashi ne ya kasa biya, ko kuma saboda Ibnu sabil ne, ko kuma saboda wato yana cikin waɗanda suka fita, za su fita cikin jihadi don ɗaukar kalmar Allah, waɗanda Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa ana ba su zakka. Saboda ka za a bashi saboda faɗowarsa cikin ɗaya daga cikin waɗannan rukunai, amma ba wai dan a lallashi zuciyarsa ba. Saboda haka ko da fasiki ne wanda aka san cewa bashi zakkar ba za ta sa ya tuba ba, ya bar fasikancinsa, amma kuma talaucinsa ya sa ya cancanci zakkar, saboda haka za a iya bashi. Ko saboda matafiyi ne kuma ya shiga cikin bukatu da za a iya bashi, amma kuma fasiki ne, bashin ba zai sa ya zama ya kare ya koma ga Allah ba. Saboda haka shi kafiri ba a bashi zakka dan talaucinsa, dan inda a ce dan talaucinsa za a bashi zakka, Allah ba zai ce wal mu'allafati qulubuhum ba, bai zai ce dan wanda ake rarrasa zukatansu ba. Domin in har ya wato ya halatta a bashi zakka saboda talaucinsa, to kaga min babu aula in an san zai musulunta a bashi zakka. Saboda kaga ba buƙatar a ambaci wannan. Inda a ce zai shiga cikin talauci, babin talauci yasa a bashi zakka, to babu buƙatar a ce wal mu'allafati qulubuhum, tunda har ya halatta talauci yasa a bashi zakka, sai kuma aka fahimci cewa bashi zakka za ta sa ya musulunta, kaga min babu aula a bashi wannan. Idan kuma har ya halatta a bawa kafiri zakka, kaga min babu aula a bashi sadaka. To ita zakka ta fi sadaka girman sha'ani. An ruwaito daga wasu daga cikin sahabbai sukan ba da sadaka su ga waɗanda ba musulmi ba, ga waɗanda kafirai, kamar Abdullahi dan Abbas an ruwaito yana sadaka ga waɗanda ba musulmi ba. Haka nan an ruwaito Abdullahi dan Amr, Abdullahi dan Amr shi ma yana ba da sadakar sa ga wanda ba musulmi ba. Ga hadisi na a cikin sahihaini na Aisha radiyallahu ta'ala anha da ta ba ma wata bayahudiya kyauta. Bayahudiya ce makociya, ta shigo wajen Aisha radiyallahu ta'ala anha kamar yadda yake cikin sahihaini, ta nemi dan Allah ta taimaka mata, ta bata wani abin nan, ta taimaka mata da kyautar turare, tana buƙatar turare. Nana Aisha ta shiga ta ɗauko turare ta bata. Sai wannan mata sai ta yi mata addu'a, wannan Yahudiya sai ta ce ajarakillahu min azabil qabr, Allah ya tsare ki daga azabar kabari. To Nana Aisha bata taba jin wannan ba, bata taba jin maganar azabar kabari ba, amma kuma ga sai daga bakin Yahudiya sai wannan ya sa mata wani abu a cikin zuciyarta. Sai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya shigo sai ta ce da shi, gashi gashi gashi, makociyar mu Yahudiya ta zo neman taimakon in ba ta turare na kuma ba ta, amma ga addu'ar da ta yi, ajarakillahu min azabil qabr. Yaya lamarin yake? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lil qabri azaba, na'am innahum la yu'azzabuna fi quburihim azaban tasma'uhu al baha'im. Wanda suka cancanci azaba ana yi musu azaba a cikin kabari, har dabbobi na jin su suna sowa suna ihu. Saboda haka akwai azabar kabari, annabi ya tabbatar mata da wannan. To shahid a cikin wannan hadisi shine Bayahudiya ta zo ta nemi wani abu a wajen Nana Aisha kuma ta bata, har ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo ta bashi labarin abin da ya faru, ta yi kyauta, yi wa Bayahudiya kyautar turare, ga kuma addu'a da ta yi masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce aka yi kika bawa Bayahudiya kyauta ba, sai ma ya mata fassarar cewa abin da Bayahudiya ta faɗa gaskiya ne, yana daga cikin abin da addinin su ya zo da shi na gaskiya suka karanta. Haka nan Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Asma ‘yar Abubakar, Asma binta Abubakar radiyallahu ta'ala anha. Mahaifiyarta ita bata musulunta ba, saboda haka sayyidina Abubakar ya sake ta. Saboda haka tana Makka cikin ƴan uwanta mushrikai, bata yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka mahaifinta sayyidina Abubakar ya yi hijira da iyalansa. Sai lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa na adakata da yaƙi na wani ɗan lokaci, har aka samu damar waɗanda suke ba musulmi ba, wato mushrikai, za su iya shigowa yankin musulmi, musulmi za su iya shiga yankin mushrikai. To a wannan lokacin sai ita mahaifiyar Asma'u sai ta zo Madina, ta zo cikin baƙin talauci tana neman ‘yarta ta taimaka mata, ta ba ta tallafi. To shine ita Asma ta ce to ita ba za ta yi wani abu ba sai ta ji daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, tunda matan nan duk da mahaifiyarta ce amma kuma mushrika ce, bata musulunta ba, shin ta taimaka mata?
Shine take ta samu manzo sallallahu alaihi wasallam take gaya masa inna ummi qadimat wa hiya raghiba, ga mahaifiyata ta zo tana da buƙatar taimako. Annabi ya ce na'am sili ummaki, ki taimakawa mahaifiyarki ki sada zumuncinta. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda ta ɗauki abin da za ta taimaki mahaifiyarta ta bata. Wannan yake ƙara tabbatar mana cewa wanda ba musulmi ana iya bashi sadaka, ana iya taimaka mishi. Wannan shine zahirin abin da alqur'ani ya zo da shi, la yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah subhanahu wataala ya ce bai hana ku mu'amala da waɗanda ba su yaƙe ku ba a addini, ba su fitar da ku daga gidaddajinku ba, wato ba su yaƙe ku ba, ba su kuma kore ku daga gidajenku ba. An tabarruhum, Allah bai hana ku yi musu, wato ku kyautata musu ba, ku yi musu birri, ku yi musu alkhairi, Allah bai hana ku yi wannan ba. Wa tuqsitu ilaihim, ko ku yi musu adalci, lalle Allah yana son masu adalci. Saboda haka kaga kyauta, sadaka duk ta shiga cikin albir, tunda albir kalma ce da ta ƙunshi dukkan wani alkhairi, dukkan wani ihsani. Saboda haka ya halatta musulmi ya ba mu wanda ba musulmi ba kyauta ko ya bashi sadaka idan har ya ga cewa wannan zai taimaka wajen jawo hankalinsa ya sa masa ƙaunar musulunci da musulmi. Haka nan faɗar Allah wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, suna ciyar da abinci a tare da suna son sa, suna son sa amma za su ɗauka su bayarwa ga miskinan, su ba wa miskini, wa yatiman da maraya, wa asiran da ainihin ribataccen yaƙi, fursunan yaƙi. Al'asir la yakunu fi daril islam illa mushrikan, ba zai ya zanto asir ne, wato wanda aka kama shi fursunan yaƙi ne a cikin musulmi, sai in ya zanto mushriki ne, sai ya zama musulmi. In ya zama musulmi ne ba damar kuma a ci gaba da riƙe shi a matsayin asir, kamar yadda Abu Abdullahi al-Qurtubi yake faɗa, al-asiru la yakunu fi daril islam illa mushrikan, bai yiwa ya zanto asir ne a ƙasar musulmi sai dai in mushriki ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala kuma ya yabi masu ba da abincinsu su ciyar da waɗanda suke da wannan sifofi, miskin wa yatim wa asir, wato kaga har wanda ba musulmi ba. Al-kafirul harbi shine kafirin da ake faɗa da shi, kafirin da aka ɗaura ɗamarar faɗa, suna yaƙar musulmi, musulmi suna yaƙar su, sune ake kira al-harbiyuna. To su wannan in ya zanto akwai wani wanda ake ganin cewa ta hanyar kyautata masa za a iya dankwafar da sharrinsa ko a kare musulmi daga sharrinsa, to ya halatta shi ma a bashi. Idan ya kasance ana da kyakkyawan zaton cewa mayan kuɗi ne, mayan duniya ne, aka da an bashi to za a yi nasara a kansa, to shikenan sai a bashi don a kare abin nan. Taƙila kuma wannan ya jawo hankalinsa ya zubar da makamansa, ya dawo a yi tafiyar da shi. A lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu wata rana ya sun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam an je Juma'a, an fito a ƙofar masallacin Juma'a ga wani ya kasa hullarsa, ya kasa tufafinsa yana sayarwa. Wanda ya nuna tun a wancan lokacin ana kakkasa kaya a ƙofar masallaci. Saboda haka sun zo ya ɗan kakkasa a kayansa, to yana sai da hulla. Hulla shine al-izar war rida, wato zani da ake ɗaurawa da kuma wanda ake yafawa tare. To amma shi wannan na alhariri ne ya kasa, na alhariri ne ya kasa. To shine sai Sayyidina Umar ya gan shi da kyau, sai yake cewa Rasulullahi, da ka sayi wannan tufafin saboda ka riƙa zuwa da su juma'a, ko kuma in ka yi baki ka riƙa taryar baki da su. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ai wannan tunda alhariri ne, ya ce ba mai sa su sai wanda ba shi da rabo a lahira, inna ma yalbasu hadha man la khalaqa lahu fil akhirah, wanda ba shi da rabo a lahira shi yake sawa. To ana nan sai aka kawo Annabi sallallahu alaihi wa sallam irin waɗannan tufafin kyauta, sai aka kawo masa hulal daga wani guri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya rarraba wa sahabbansa, daga ciki sai ya ba wa Umar ibn al-Khattab. Sai Umar ya ce ya Rasulullah, ba abin da ya faru tsakanina da kai mun ga Utarid ibn Hajib, sunan mai kasa kayan kenan, Utarid ibn Hajib, Mun gan shi yana sai da wannan irin wannan hulla ɗin, kuma ka faɗa abin da ka faɗa, kuma yanzu ka bani in saka. Annabi ya ce ina baka ne dan ka sa? Ai ba na baka ne dan ka sa ba. Saboda ka kyautar da ya bashi ya ce ba baka ne dan ka sa ba, akwai waɗanda aka halatta wa su yi amfani da ita, su ne mata. Saboda kai kuma kana da matanka na aure, kuma kana da 'ya'ya mata, kuma ba za ka iya ba su ba. Saboda haka sai ya aika ma wani ɗan uwansa, akwai wani ɗan uwansa mushriki yana can Makka, shi bai musulunta ba, ɗan uwansa ne, akhuhu ne li ummihi, ana kiran shi Uthman ibn Hakim, ya haɗa uwa ɗaya ne da Sayyidina Umar. To amma shi bai musulunta, yana can cikin Qurayshawa, ya ja daga tare da su, suna yaƙar musulunci. Amma Sayyidina Umar sai ya aika masa wannan abin nan din, sai ya aika masa wannan tufafin. To shine malamai suke cewa kaga ya aika ma wani wanda yake kafiri ne harbi, tunda a lokacin babu yarjejeniya tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da su, ba mu'ahaduna ba ne a lokacin. To amma duk da haka dan ya jawo hankalinsa sai ya aika masa wannan kaya kyauta, wanda yake nuna cewa kafiri ko da ana faɗa da shi, in an san cewa wato bashi wani abu na duniya zai ko dankwafa sharrinsa ko kuma zai jawo hankalinsa ma zuwa ga musulunci, to babu laifi dan an bashi. Haka nan musulmi mai raunin imani, musulmi mai raunin imani shi ma ana iya bashi koda yana da wadata, ana iya bashi sadaka koda yana da wadata, koda mai abin, amma an kula cewa yana da rauni a imaninsa, amma bashi din zai iya sa shi ya gyaru, to wannan babu laifi dan an bashi. Ko kuma a'a, ana tsoron sharrinsa, musulmi ne amma lalatacce, ana tsoron in ba ana dan kyautata masa ba to za a iya haɗa baki da shi a cuci musulmi, zai iya zama karan farautar waɗancan, zai iya zama ɗan leƙen asirinsu, zai iya ɗaukan wasu sirri na musulmi na kai musu saboda lalacewa zuciyarsa. To amma in ana ɗan janyo shi jiki ana masa ihsani, lalataccen za a iya samun kansa. To babu laifi shi ma dan an yi masa wannan, koda kuwa yana da wadata, dan a tsare a kai daga sharrinsa. Akwai hadisi a cikin sahihai ne wanda zai iya zama hujja ce akan wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri, lokacin da Sayyidina Ali yana Yaman ya aiko da wasu abin zinariya haka da tana cikin turbayarta ma ba a kakkabe ta ba, ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya raba wa mutum huɗu wanda a lokacin ba su daɗe da musulunta ba, ana ɗan lallashin su don kada su kuma ɓallewa su koma cikin mutanensu. Akwai ɗaya ana cinsa Al-Aqra ibn Habis Al-Hanzali Al-Mujashi'i, akwai Uyayna ibn Badr Al-Fazari, akwai Zaid al-Ta'i da ke Zaid al-Khayl, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza masa suna ya mai da shi Zaid al-Khayr. Sannan da Alqama ibn Ulatha al-Amiri. Waɗannan ba su daɗe da musulunta ba, manya ne a cikin mutanensu, sai suka karɓi musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki abinda aka samu na ganimar Hunain. An samu dukiya da yawa a lokacin da aka ci Larabawan da aka yaƙa Alhawazin da Ghatfan a yaƙin Hunain, aka samu ganima mai yawa, raƙuma da bayi da sauransu. To sai ya ɗauki raƙuma 100 100 100 100 har ya ba mu waɗannan, kowa ya ba shi raƙumi 100. Har wasu ransu ya ɓaci cewa waɗannan sanadi da Najd, jima-jiman mutanen Najd wanda suna da shi, sannan kuma yaushe suka musulunta a ɗauka a basu, ga kuma waɗanda suke mabukata su an basu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ata'allafuhum, ina ba su wannan ne don in lallashe su. Kuma a hakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara akan su, musuluncin su yayi kyau, ya zanto sun tabbata akan musulunci. Wannan siyasar ma'aiki ce sallallahu alaihi wasallama, da yadda yake rinjayar maki, yake rinjayar maki, yadda zai zo cika zuciyarsa cike da kiyayya, amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai kaga ya zama ba wanda yake so a duniya kamar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ke nuna siyasarsa ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika.
Wanda yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tausasa wa kowa, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi, da wanda yake ruba-ruba ma a cikin musulmi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan. Shi yasa lokacin da bayan fathu Makka, da yawa daga cikin mutanen Makka sun musulunta a wannan lokacin, bayan da yawa daga cikin su da an yi ta fama da su, an yi ta rigima da su, ba su musulunta ba. Amma lokacin da suka ga Annabi ya yi ƙarfi har ya kai ga shiga Makka, kowa ya zubar da makamai, da yawa suka shiga musulunci a lokacin, waɗanda ake kira at-tulaqa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba su, an kawo wani abu na dukiya sai ya rarraba, sai ya ba su, sai ya bar tsofaffin musulmin wanda suka daɗe aka sha wahala da su, sai bai ba su ba. To har wasu daga cikin sahabbai suka riƙa tambayar hikimar haka, ga waɗanda da su aka sha wahala amma ba a ba su ba, sai wasu sababbi su aka ba su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la'u'ti ar-rajul wa ghayruhu ahabbu ilayya minhu khashyata an yakubbahu Allah fi an-nar. Ke nakan ba wa mutum in hana wani, wanda zan hana din kuma yafi soyuwa a wajena, gudun kada Allah ya jefa wancan wuta. Saboda rashin bashi din yau da gobe, shi dan na iya amfani da wannan ƙofar, shi kuma ya ta rura masa wutar kiyayya da damuwa da hasada a cikin zuciyarsa, wanda wannan ya iya sawa ya fisge shi ya mai da shi ruwa. Saboda haka sai ya bar shi, sai ya ba wani. To wannan yana da cikin kyakkyawar siyasar manzo sallallahu alaihi wa sallama dan tabbatar da mutane. Amma shi Annabi yana yin haka ne dan ya cece su daga wuta, dan ya cece su daga wuta. Dan in bai yi haka din ba, wani shi din na iya amfani da wannan damar kuma ya jefa shi. To amma yau da gobe, yau da gobe, bai saba da zama da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yau da gobe, yau da gobe kuma sai musuluncin ya riƙa ratsa zuciyarsa, sai ya zanto an bashi ba a bashi ba, musuluncin kawai yake yi wa. Amma farko farko ba lalle ne a haka ba. To shi yasa za ga 'yan siyasa yanzu wani ya yi hijira ya sake sheƙa, ya zo kuma an ɗauki wani gungume makami an bashi, wani kuma tsoho da shi aka yi tafiyar amma kuma ba a bashi ba. To kaga irin wani akan yi rigima, za ka yi ta jin ana mita a rediyo, waɗannan yanzu suka shigo tafiyar nan, duk wahalar nan ba a yi da su ba, amma gashi an raba mukamai an ba su. To su masu basun sun san dalilin da suka sa suka yi haka. To shi ma aki sallallahu alaihi wasallam yana yi ne dan lahira ba dan duniya ba. Ya ce khashyata an yakubbahu Allahu fi nar, ba dan karan kansa ba yayi, ba shi za su amfana ba, shi yake amfanar da su. Saboda haka yana yin haka ne dan ya kawar da su daga fadawa wuta, domin in suka koma ruwa to sun jefa kansu cikin halaka. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake nuna musu a nan, cewa shiriyar ba a hannunsu take ba. Don haka kasu ce za su hana ƴan uwansu wani abu na taimako, suna jin sai in za su shirya ne za su ba su. Ai ba hannunsu take ba, laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Saboda haka sai Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Duk wani abin da za ku bayar na dukiya na alkhairi mai yawa ko kaɗan, ga kowa za ku bawa, musulmi za ku bawa ko kafiri za ku bawa, amfanin da ya zuwa gare ku zai dawo. Allah subhanahu wata'ala bai da buƙatar komai a cikin abin da za ku bayar. Kuma duk abin da za ku yi, in kuna so ku amfanu da abin nan da za ku yi, ku yi shi don Allah, ku bayar da shi don Allah, ku bayar da shi don neman yardar Allah subhanahu wata'ala da neman sakamakon ganin fuskar Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ibtigha'a wajhillah, kuna son ku samu sakamakon aljanna da za ku ga fuskar Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan gida na aljanna. Saboda haka duk wanda yayi alheri ya sani cewa kansa yayi wa, kuma in zai yi yayi kyakkyawar niyya a cikin aikin da zai yi domin ya samu sakamakonsa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Kowa kuma zai yi ma wannan kyautar, in dai yayi ta dan Allah, to zai samu wannan cikakken sakamako. Mutumin ƙwarai yayi wa ko ba mutumin ƙwarai yayi wa ba, in dai yayi dan Allah to zai samu sakamakonsa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wani mutum cikin al'ummun da suka gabata ya zai kwanta abin nan yake alwashi, yake cewa la atasaddaqanna al-laila bi sadaqa, a daren nan zan fita in ba da sadaka. Yayi rantsuwa, yayi alkawari zai yi sadaka a daren nan.
Saboda haka da ya fita da sadakarsa sai ci karo da wata mata cikin dare, sai ya ɗau sadakar nan ya bata, ashe ta fito karuwanci ne, karuwanci ya fito da ita. Saboda haka sai ya ɗauka ya bawa karuwa. Sai aka wayi gari cewa tusaddiqal laila ala zaniya, jiya an yi wa wata mazinaciya, wato an yi wa wata karuwa sadaka. Wannan yake nuna maka cewa ba ɗan ƙanƙanuwar sadaka ba ce, maɗuɗiyar dukiya ce, ta yadda in aka ba wa mutum labari sai ya bazu, ‘yan uwansa za su san abin da ya samu cikin dare. Saboda haka irin dare ɗaya Allah kan yi bature ɗin nan ne. Saboda haka aka wayi gari karuwa ta kuɗace, ita da ta tafi neman kwastoma cikin dare, aka wayi gari ya to shine sai aka wayi gari ana ta hirar, ai an ba ta sadaka, an ba ta sadaka. Sai ya ji labari, sai ya ce alhamdu Allahumma laka alhamdu ala zaniya, Allah ina maka godiya da kirari akan wannan sadakar da na bawa ita wannan mazinaci. Sai ya sake shan alwashi, la atasaddaqanna bi sadaqa, sai dai na fitar da wata sadakar na bayar. Yana fita Allah da ikonsa sai ya ci karo da wani mawadaci mai harka ya fito. Me ya fito da shi ban sani ba. Ya fito sai kawai suka yi kicibis da wannan, shi kuma gashi mai matacciyar zuciya, ana mai masa sai sa hannu ya karɓe, ba matacciyar zuciya ba. Ya ce kai me zan yi da wannan, ni ma fa kakka ɗaukan na haka ba bara na fito ba. Ba ma zuciyarsa matacciya ce, sai ya karɓe. To shi ma da safe sai aka waye gari ana ta labarin, ai mutumin da arzikinsa kaji je abin da aka ce wani ya bashi, 4.4 kaza aka bashi biliyon, an bashi kaza 4 point har da 1 point. To shine labarin ya je masa, sai yake cewa Allah na gode maka, Allahumma lakal hamdu ala ghani, Allah ina maka godiya a bisa wannan sadaka da na ba mu wannan mawadaci. Saboda haka sai ya sake shan alwashi cewa tabbas sai ya kuma yin wata sadakar da daddare. Ya sake fita sai kuma ya cika cibis da wani, ashe barawo ne, shi kuma ya fito sata. Saboda haka sai ya danka wannan maɗuɗiyar dukiya a hannunsa. Shi ma aka waye gari ana cewa tusaddiqal laila tusaddiqal bariha ala sariq. A jiya da daddare fa an yi wa wani gawartaccen barawon nan, an masa sadaka, an bashi abin nan. To shine wannan bawan Allah dai ya sake yi wa Allah godiya, ce Allahumma lakal hamdu ala zaniya wa ala ghaniyin wa ala sariqin. Allah ina maka godiya akan wannan sadakar da na bawa ta wannan karuwa da wannan mai wadata da kuma shi wannan barawo. To sai aka zo masa cikin dare, abin afwan, sai aka zo masa ake gaya masa cewa amma sadaqatuka faqad qubilat, sadakan nan taka an karɓa. Amma zaniyatu fala'allaha tasta'ifu biha an zinaha, wannan mazinaciyar tana yi wa a dalilin wannan sadakar daga ranar ta daina zina, san cewa watakila ta shiga matsuwa ne, ba wai wani abu ne da take yi san ranta ba, ta rasa yadda za ta yi ne ta fito. Saboda haka za ta iya ba da kanta don ta samu abin da za ta ci, watakila ma da 'ya'ya. Saboda haka ce tana yi wa a dalilin wannan shi kenan ka raba ta da wannan laifin. Shi kuma alghani la'allahu ya'tabir fayunfiq mimma atahu Allah, tana yi wa shi kuma wannan ya sa shi yawa azantu. Da yana da dukiya amma ya ki bayarwa, sai gashi shi an zo an bashi kuma ya ji daɗi. Daga lokacin ya ji cewa a shi kyautata ma wani abu ne mai daɗi. Saboda haka shi ma daga lokacin ya riƙa bayar da abin da Allah subhanahu wataala ya bashi. Shi ma barawo la'alla sariq yasta'ifu biha an sariqatihi, shi ma tana yiwa wannan satar da yake yi saboda ba shi da abin da zai yi. Ya buga, ya buga, ya buga, kuma gashi ba imani, ba tsoron Allah, sai ya zama barawo. To taƙila daga lokacin ya samu jari da zai shiga kasuwa, shi ma ya watsar da abin da yake yi na harkar sata. Saboda haka in dai zaka bayar dan Allah da kyakkyawan niyya, to ko ina ma sadakar ka ta fada, Allah ba zai ƙyale ka haka nan ba, Allah zai baka lada. Saboda haka kakkace kai baka san wannan da zaka bawa ba, tana yiwa ma ƙarya yake yi. Ka san akwai wanda suke kin baya da su ce mabaratan nan duk kuɗi gare su, bai kamata ka ba su ba.
Kai ka yi kyakkyawan niyya ka bayar, in dai ka bayar kai kuma Allah ba zai baka haka nan ba. Saboda haka ko da a ce wannan sadakar ba ta faɗa inda kake so ba, to Ubangiji ba zai ƙyale ka ba haka nan. To wannan shine abin da ita wannan aya take sanar da mu. Allah yake cewa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Da abin da za ku ciyar na alkhairi za a cika muku ladanku kuma ba za a zalunce ku komai ba. Wato duk abin da za ku bayar kaɗan ne ko mai yawa ne za ku bayar don Allah, to za a ba ku cikakken ladanku ba tare da toye muku komai ba. Allah baya zaluntar mutane da ko da misqali zarratin ne. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala baya zalunci, in dai har za ku bayar to Ubangiji subhanahu wata'ala zai cika muku ladanku. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, ga mabukata waɗanda aka tsare shi saboda Allah. La yastati'una darban fil ard, ba su da ikon yawatawa a bayan ƙasa. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, wanda ya jahilci halin su yakan yi tsammanin su mawadata ne saboda kame kansu. Ta'rifuhum bisimahum, zaka riƙa gane su da alamomin su. La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa naciyar roƙon mutane. Wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, abinda duk kuka ciyar na alkhairi to Allah subhanahu wataala yana sane da wannan. Ubangiji subhanahu wataala yayin da ayar da ta gabata ya bayyana cewa ka ba da sadaka ka ga fakiri ko wane ne shi, sai a wannan ayar ya nuna cewa to ga wani cikin fuqara'un waɗanda suka fi cancantar a taimaka musu, shine ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Ka ba da sadakarka ga mabukata waɗanda aka tsare su fi sabilillah, waɗanda suka tsare kawunan su wadan ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka suna cikin tawagar masu jihadi don ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wata'ala. Ba su da lokacin fita su yawo a bayan ƙasa domin neman abinci, domin tara dukiya, domin ɗaukan ɗawainiyarsu ta yau da gobe. Sannan kuma har ila yau kasancewarsu su ne suke gwagwarmaya wajen ɗaukaka kalmar Allah, ba su da lokacin da za su bar wannan kafa babu kowa a nan su bari sannan maƙiya su shigo wa musulmi ta nan. Saboda haka sun tsare kansu, wannan aikin Allah subhanahu wata'ala kawai suke yi. La yastati'una darban fil ardi, ba su da ikon su yawo a bayan ƙasa, domin in yawo a bayan ƙasa wato shine fita fatauci domin neman arziki. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Saboda ka tafiya a bayan ƙasa shine tafiya domin neman abinci, domin neman arziki. Ba su da wannan lokacin saboda yadda suka tsare kansu domin kare addinin Allah. To ganin yadda suke kame kansu ba su cika naciyar roƙo ba, yahsabuhumul jahilu aghniya, wanda ya jahilci halin da suke ciki, ya jahilci irin matsuwar da suke ciki, sai ya riƙa ɗaukan saboda suna da shi ne yasa ba su cika roƙo ba. Ba zai yi aiki da tunaninsa ba, ba zai aiki da hangen nesa ba, da hasashensa ba. Ya jahilci halinsu, saboda haka sai ya riƙa ganin kamar ba su da buƙata, shi yasa ba a gansu suna naciyar roƙo ba. Da haka wannan waɗanda suke iya gane su, su ne waɗanda suke da hasashe, suke da hangen nesa.
Shi yasa dan aka ce yahsabuhumul jahilu. Saboda kaga akwai waɗanda suke ahlut tafarrus, ahlul fitna, waɗanda suna iya hangen nesa, suna da tunani, su suna iya gane su. Saboda ba kowa ne baya gane su ba. A cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana kan gaba wajen gane waɗanda suke da buƙata a cikin su. Saboda haka da zarar ya san masu buƙata a cikin su, zai taimaka musu koda ko ba su buɗe baki sun faɗa ba. Amma ya ta'rifuhum bisimahum, zaka gane su da alamomin su, wato zaka ga alamar buƙata tare da su, koda ba su ce komai ba, a fuskar su zaka gane, a kallon su zaka fahimta, a wasu lafuzzan maganganun su ma zaka iya gane cewa suna da buƙata. Saboda haka Allah subhanahu wataala a nan ya nuna cewa ba sa nuna buƙatar su ga kowa. Kasancewar ba sa nuna buƙatar su ga kowa ɗin nan shi yasa har wato ake musu tsammanin cewa suna da shi. To waɗannan masu irin wannan ɗabi'ar su ne suka fi cancantar a taimaka musu, domin su ne in ba dan wannan taimakon da za a yi musu ba, za su yi ta zama cikin takurwa, za su yi ta zama cikin buƙata, iyalin za su yi ta zama cikin damuwa. Wanda zai je ya roƙa ko ya yi naciyar roƙa, shi za a ba shi abin da zai wadatar da shi, wataƙila ma har a ba shi abin da zai ishe shi, shi ma ya yi ma wani. To wannan ba shi ne ainihin cikakken miskini ba. Miskini shi ne wanda ba zai iya tambaya ba duk da tsananin buƙatarsa, amma ba wanda zai iya roƙa ba a bashi ko kaɗan aka bashi ya ishe shi. Wannan ba shi ne miskini ba, domin in ana bashi yau da gobe za a bashi ma har ya gamsar da shi, wataƙila ma har ya masa yawa. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abu Huraira ya ce laysa al-miskin alladhi tarudduhu at-tamratu aw at-tamratani aw al-luqmatu aw al-luqmatani. Miskini ba shine wanda zai zo yayi roƙo yayi roƙo a bashi dabino ɗaya shikenan ya ja ya tafi ba, ko a bashi guda biyu, ko a bashi loma ɗaya ko loma biyu. Ba wannan shine miskini, wato ba shine cikakken miskini ba, domin shi wannan ana bashi ana bashi wata rana har za a bashi abin da zai ishe shi. Saboda haka kaga shi zai iya fita daga halin maskana, zai iya fita daga halin buƙata da talauci. Amma wanda shi ba zai roƙa ba, innamal miskin alladhi yata'affaf. Miskini shine wanda yake kame kansa, shi ba zai iya roƙa ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ku karanta wannan aya, la yasaluna an-nasa ilhafa, ba sa naciyar roƙon mutane. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk abin da za ku ciyar na alkhairi, Ubangiji subhanahu wataala ya san wannan, kaɗan ne ko mai yawa. A nan akwai jan hankali da cewa in an tashi taimaka musu, a yi musu abin da zai zama akwai rufin asiri, kada a yi abin da zai zama kamar ana nuna wa mutane cewa ai ga buƙatarsu kuma an taimaka musu. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya yi ishara da cewa fa inna Allaha bihi alim, abin da duk ka bayar Allah ya sani. Saboda ka kakka ki bayarwa a ɓoye, ka riƙa ganin kamar bai sani ba, ka yi haka ɗin domin wannan zai taimaka. Ubangiji subhanahu wataala kuma ba zai tozarta abin da ka yi na aikin alkhairi ba. A nan za mu dakata da wannan tafsiri. Kamar yadda kuka gani, muna tare da mun samu halartar baƙi wanda suka zo mana daga waje, suka kuma halarci wannan majalisi kamar yadda aka saba. A waɗannan baƙi namu akwai Sheikh Azmi Faisal Jawabira, wanda daga ƙasar Jordan yake, limami ne, mai huɗuba ne, mai wa'azi ne. Yana ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Saboda haka yau za ku ɗauki ruwaya da isnadi ali. Saboda haka daga shi sai Albani. Ya yi kara, ya lizimci Sheikh Nasiruddin Albani wajen shekara 5 a ƙasar Jordan da ƙasar Saudiya, sannan kuma yana ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Abdulaziz bin Baz, Abdulaziz ibn Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala. Saboda haka kun ga nan ma ga wani isnadin. Sannan har ila yau cikin malamansa akwai Sheikh Ali Abdulhamid Al-Halabi, wanda kwanakin baya Allah ya masa rasuwa, ɗaya daga cikin manyan almajiran Sheikh Nasiruddin Albani.
Haka ne yana daga cikin almajiran Sheikh Mashhur Hassan Salman, da duk suna cikin manyan ɗaliban Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Yana da ayyuka na da'awa da nishaɗi da karantarwa a garuruwa daban-daban da daurori da yake yi na karantar da ɗalibai. A tare da shi akwai Sheikh Ahmad Faddawi, shi kuma mutumin Masar ne, da cewa wajen shekararsa 5 baya ƙasar ya fita harkar kasuwancinsa da kuma da'awa da karantarwa. Yana zaune a ƙasar Gambia. Ya yi karatunsa a Azhar, abin nan ya yi firamarensa da sakandarensa a Azhar, sannan kuma ya yi karatun famasi, sannan kuma ya shiga kulliyatu shari'a, haka nan kuma ya yi karatun shari'a, sannan kuma ya je ya yi karatun makhtutat, wato ajiyayyen littattafai na larabci waɗanda suke a ma'ahadin da take ƙarƙashin jami'atul duwal al-arabiyya. Sannan bayan haka ya yi kuma yin karatun masters ɗinsa a jami'ar Azhar da kuma jami'ar Tanta. Sannan kuma ya shi ma haɗu da malamai da dama a ƙasar Saudiya da ya karatu a hannunsu. Yana fita harkar da'awa da agaji da tallafi a ƙasashe na Afirka da dama, a ciki da ƙasar Togo, Ghana, Benin, Gambia, Guinea Bissau, Senegal da sauran ƙasashe. Ga su Allah subhanahu wata'ala ya nufi za su halarci wannan majalisi namu domin su sa mana albarka. Nurahibu bi الشيخين الفاضلين الكريمين ونتشرف بحضورهما هذا المجلس، مجلس تفسير كتاب الله عز وجل. كما ذكرت لكم، هذان الشخصان الكبيران اللذان حلا بنا هذه الليلة من رموز الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى في بلادهم وفي غيرها من الدول الإفريقية. الشيخ عزمي فيصل الجوابرة من الأردن، إمام وخطيب وداعية إلى الله، ومن تلاميذ الشيخ ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى، والشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله تعالى، والشيخ علي الحسن الحلبي، والشيخ مشهور حسن سلمان. والشيخ له أنشطة وجهود في الدعوة إلى الله وفي التعليم في بلدان مختلفة. نرحب به في هذا المجلس، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب له الأجر وأن يعيده إلى بلاده سالما غانما. ومعه الشيخ أحمد فداوي، وهو مصري الجنسية إلا أنه سكن إفريقيا، فهو مصري إفريقي بمعنى الكلمة. هو تعلم في الأزهر الشريف الابتدائي والثانوي، ثم بعد ذلك دخل كلية الصيدلة، ثم كلية الشريعة والقانون قسم الشريعة في الأزهر، ودرس دراسات عليا في الأزهر أيضا، ودرس في معهد المخطوطات العربية التابعة لجامعة الدول العربية، ثم دراسات عليا في الأزهر وكذلك في جامعة طنطا، ولقي عددا كبيرا من العلماء في المملكة العربية السعودية في الرياض وفي مكة وفي المدينة وفي جدة وغيرها، وله أنشطة في دول مختلفة من دول الإفريقية في توغو وغانا وبنين وغامبيا وغيني بيساو والسنغال وغيرها. فنرحب به في هذا المجلس وتشرفنا بحضورهما، وإن شاء الله أترك الميكروفون لأحدهما حتى نسمع منه كلمة توجيهية، وجزاه الله خيرا. الشيخ عزمي، تفضل.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. يقول المثل: لا عطر بعد عروس، لا عطر بعد عروس. فدرس التفسير من أشرف الدروس على الأرض. لماذا؟
لأنه تفسير لأعظم كتاب هو كتاب الله سبحانه وتعالى. فكيف نتكلم بعد درس التفسير يا شيخ؟ هذا يعني ماذا نقول؟ جزاك الله خير وبارك الله فيك. لكن يقول الله سبحانه وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. فهذا النفر لتعلم الدين وتعلم تفسير الله هو ما أمر به الله سبحانه وتعالى والشارع الكريم. إخوتي في الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. هذا العلم يرفع، هذا العلم يرفع. عندما قال عمر بن الخطاب لوالي مكة رآه راجعا، قال: ما تركت عليهم؟ قال: تركت مولى. قال: مولى على أهل مكة؟ قال: إنه يا أمير المؤمنين حافظ لكتاب الله. وكان عمر وقافا عند كتاب الله رضي الله تعالى عنه وارضاه. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله ليرفع بهذا الكتاب أقوام ويضع به آخرين. نسأل الله تعالى أن يرفعنا وإياكم بالقرآن، وأن يجعلنا من أهل القرآن وخاصته. إذا كنت أتكلم بعض الكلام الآن ولا أريد أن أطيل حتى أفسح الكلام لأخي الشيخ أحمد، أقول الشيخ الألباني رحمه الله تعالى عالم فذ من علماء الإسلام، ولا يعرف أهل الفضل إلا ذو الفضل. فقد شهد للشيخ الألباني علماء، منهم الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى، فقال: والله لا أعلم على وجه الأرض أعلم من الألباني. وإذا كان الكلام للشيخ ابن باز رحمهم الله تعالى يقول: إذا كان في هذا القرن مجدد فالشيخ الألباني هو صاحبه. وشهد له الشيخ ابن عثيمين. جاء سؤال للشيخ ابن باز عن أحاديث في مسند الإمام أحمد. مسند الإمام أحمد فيه 30,000 حديث، وهو من رواية القطيعي. جاء سؤال للشيخ ابن باز، قال: القطيعي لم يراه الإمام أحمد، والقطيعي له زيادات في هذا المسند. الشيخ ابن باز أمر الكاتب، قال: هذا الجواب لا يجيب عليه إلا الألباني في العصر الحديث. فأرسل إليه السؤال برمته وقال: نحن ننتظر إجابتك. سهر الشيخ أياما حتى أجاب بكتاب وأرسله للشيخ ابن باز وللسائلين، وهو الذب المسدد عن مسند الإمام أحمد بن حنبل، عن المسند الذب المسدد. فالألباني له باع، له باع، لأنه بذل نفسه في طلب العلم والحديث. عمره 18 نسخ نسخا كتاب إحياء علوم الدين للغزالي، ولأجل أن على ذيله تعليقات وتحقيقات العراقي رحمه الله، 6 مجلدات نسخها من عمره 18 سنة، ومات وهو أكثر من 80 سنة، وهو باد يسهر ليل نهار، وله جلد عظيم في طلب العلم، جلد يعني صبر عظيم في طلب العلم. من أمثلة صبره أنه كان أولا محترفا، له حرفة يتقوت بها ويعيش بها، وينبغي لطالب العلم أن يكون له حرفة حتى لا يسأل الناس، حتى لا يحتاج حتى لا يلجئه الفقر إلى الحاجة ومد اليد. ينبغي لطالب العلم أن يشتغل، يكون له حرفة وتكون له مهنة يتقوت بها ويطعم عياله، حتى لا يكون عالة على الناس، لأن الفقر ذل والكفاية تغني عنه. والألباني لم يحتاج إلى أحد طول حياته، بل لم يحتاج إلى ملوك الأرض، ولم يعرف عنه أنه مد يده إلى وزير أو أمير أو ملك. سمع من القصص، نرجع لمهنة الشيخ وصبره. سمع أن في المملكة المغربية في قصر الملك هناك مكتبة عظيمة فيها مخطوطات، وكان له شيخ وكان هناك شيخ يحب الشيخ الألباني يقال له أبو خبزة، وعالم كبير جليل يعرفه العلماء. أرسل إليه رسالة قال: أريد أن أطلع على هذه المخطوطات، أريد أن أطلع على هذه المخطوطات في المغرب. أبو خبزة أسرع قليلا وذهب إلى الملك الحسن الثاني وقال: هناك عالم جليل كبير اسمه الألباني يريد أن يطلع على مكتبتكم وما فيها من كتب ومخطوطات. قال: ارسل له أنه ينزل ضيافة على الملك، وينزل ضيفا على القصر، ويفتح له ما أراد. أرسل أبو خبزة للشيخ الألباني فرحا، قال: الملك يريد أن يستقبلك بنفسه وينزلك ضيفا عليه. غضب الشيخ الألباني غضبا شديدا، قال: أنا أريد منك، لا أريد من الملك، أنا أريد أن أنزل عندك، لا أريد أن أنزل عند الملك. ورفضه. سأل الملك أبو خبزة بعد أيام، قال: ماذا حدث بزيارة الألباني لنا؟ استحى الشيخ، ماذا يقول للملك؟ ملك طالب زيارة وهو يتعفف. قال: يشكرك ولا يريد أن ينزل عند، يعني في القصر. فتبسم الملك الحسن الثاني وقال: هذا هو العالم، هذا هو العالم. فأرسل أبو خبزة قال: انزل عندي ضيفا ونجول. فنزل عند أبي خبزة أيام واطلع على بعض المخطوطات، على المخطوطات الموجودة وسجلها. وكان الشيخ يعشق المخطوطات، يعشق المخطوطات، والمخطوطات لها رجال، ليس كل إنسان يطلع عليها ويطلع عليها يستطيع أن يحل أو يفك أو يدرسها، فهي بالصعوبة لا يعرف هذه الصعوبة إلا من عاناها. الشيخ الألباني كان يشتغل بحرفة ساعاتي زمان، من كم سنة؟ من 60 سنة هذا الكلام، أو 70 سنة، يصلح الساعات في محله. إذا ربح أو دخل عليه قوت يومه ومصروف عياله أغلق الدكان واشترى ما يقوت أهله، ثم ذهب إلى المكتبة الظاهرية. يعني يغلق الدكان الساعة 8 أو 9 أو 10 حسب الدخل حتى يستكفيه ولا يحتاج أحدا. يذهب إلى المكتبة الظاهرية، والمكتبة الظاهرية مشهورة عند العلماء ومعروفة بالمخطوطات، والذي رتب مخطوطاتها الشيخ الألباني، وكانت لفهرستها قصة. الشيخ وهو يبحث في المخطوطات يسجل. وطالب العلم يجب عليه أن يكون معه دائما دفتر وورقة يسجل من الدرر والفوائد من الشيوخ، ثم إذا كان في البيت قرأ القرآن، أعجزه كلمة، أبهم عليه آية، مر به في الراديو أو التلفاز حديث، يسجل هذا. وأنا رأيت الألباني في الحج أي أمر عنده مشكل رأسا يخرج من جيبه، وجيبه طويل هنا وداخلي، لا يرى داخلي، يخرج ويسجل. كنت جالس وصلى معنا الشيخ الألباني في الحج، في حج حوالي 74 ميلادي، فسأل أحدهم سؤال، قال: إني رميت أيام رمي جمرة العقبة بعد يوم العيد، ثاني يوم العيد، قال: إني رميت بعدما أمسيت. قال الشيخ كما وهو يجيب دائما بالحديث أو الآية، ما يجيب السائل إلا بالأثر، ما يجيب إلا بالدليل، وهذا دأب طالب العلم. نحن سلاحنا الكتاب والسنة، السنة الصحيحة، نحن سلاحنا الدليل، نحن سلاحنا البرهان. قل هاتوا برهانكم. فنحن نتميز عن سائر المذاهب في الكرة الأرضية أن لنا قرآن محفوظ ولنا سنة صحيحة، فطالب العلم لا يستشهد ولا يعمل ولا يسير إلا بهما. والألباني علم هذا المنهج، أنهما الدليل، والدليل يكون صحيح من السنة، والدليل من القرآن يكون له موضع الشاهد، موضع الشاهد. فقال: إني رميت بعدما أمسيت. قال الشيخ أجاب بإجابة الرسول صلى الله عليه وسلم للسائل، قال: افعل ولا حرج. أحد السائلين، أحد الجالسين، طلبة علم أقوياء، نسأل الله يجعلنا وإياكم منهم يا الله، قال: يا شيخ، الشيخ ابن حميد وكان المفتي العام يفتي بغير هذا. قال: بماذا يفتي؟ قال: لا يجوز الرمي بعد المغرب. قال: أين؟ أخرجت له الكتاب، وكان معي أكثر من منسك، أخرجت له الكتاب وقرأت عليه، ثم رأسا أخرج القلم وأخرج الدفتر وبدأ يسجل نقاط الشيخ ابن حميد، لأنه أفتى بغير، في تضارب الفتوى. قلت: يا شيخ، ما رأيك أن تأخذ الكتاب كله؟ قال: لا مانع، جزاك الله خير. فأخذ الكتاب، ورأيت في السنة التالية أن الشيخ رد على شبهات الشيخ ابن حميد، وأنه يجوز الرمي بعد المساء. الدليل أن طالب العلم يجب أن يكون معه قلما، ويجب أن يكون معه دفترا، ويحتفظ بها ويسجل الشوارد والفوائد والإبهامات في هذا الدفتر. قيدوا العلم، قيدوا العلم بالكتابة، قيدوا العلم بالكتابة. العلم صيد والكتابة قيده، فقيد صيودك بالحبال الواثقة، فقيد صيودك بالحبال الواثقة. فمن الحماقة أن تصيد غزالة وتتركها بين الخلائق طالقة، يمسكها يربطها، وهذا العلم قيد، وهذا العلم قيد. شيخ الألباني عندما يدخل المكتبة الظاهرية، وهي مكتبة عريقة وكبيرة، يجلس ويسجل، ومعه دفتره، معه كتابه، ومن المخطوطات. ضاعت منه ورقة، الأوراق، وكان الورق نادرا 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 نادرا. فكان، وأني رأيت بعيني في مكتبته كتابته التي كان يكتب فيها على ورق، وهو فقير، كان يكتب على ورق أكياس الطعام أو أكياس الفواكه، كان يضعها في أكياس ورق. عندنا، ما أدري هل كان هنا، لأن يوم بدل أكياس البلاستيك أكياس ورق، فكان يحتفظ فيها ويشقها ويرتبها، ثم يسطرها بالخيط، يسطرها بالخيط. ورأيت عنده جملة من الكتب مخطوطة على ورق اسمنت أو على ورق الأكياس، يسجل هذه الفوائد. ضاعت منه ورقة ولم يعرف أين وضعها، فأخذ يستخرج المجلدات مجلدا مجلدا، ويسجل اسم المخطوط وصاحب المخطوط وعدد صفحات المخطوط وحجمه، ثم يبحث فيه ما يلقى الورقة، حتى فهرس المكتبة الظاهرية وهي 40,000 مجلد، حتى فهرسها. كان إذا صعد السلم وهو يفتش على المكتبة أحيانا ينسى نفسه، فيجلس على السلم الوقت الطويل. قالوا بعض الناس يجلس ساعة وهو على السلم، يجلس ساعة ويبحث يبحث يبحث يسجل. بعض أحيان يريدون أن يغلقوا المكتبة، يقول يا شيخ تفضل أن نغلق المكتبة الساعة الآن 9 ليلا. يقول لو تغلقون علي الباب وتأتون الصباح الساعة 9 إلي، فيغلقون عليه الباب. مضى عليه شهر أو شهرين، فقال أصحاب دار المعارف أصحاب المكتبة عندما عرفوا جهده وعرفوا صبره وعرفوا قيمته أفردوا له غرفة خاصة، أفردوا له غرفة خاصة للتخطيط. مات رحمه الله تعالى وله أكثر من 250 مؤلف، ومن أعظمها سلسلة الأحاديث الصحيحة وبلغت إلى الآن 18 مجلدا، وسلسلة الأحاديث الضعيفة وبلغت إلى الآن 13 مجلدا طبع منها، يعني طبع منها. ومن أفخر كتبه كتب كثيرة لا أريد، لكن الأمهات إرواء الغليل في منار السبيل، إرواء الغليل في منار السبيل. نسأل الله تعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل العلم وطلبة العلم، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب. وجزا الله الخير الشيخ محمد على هذا الدرس وعلى صبره على هذا الدرس. وواجب علينا إكرام العلماء والاعتناء بهم والرجوع إليهم في الصغيرة والكبيرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم زدنا علما والحقنا بالصالحين. اللهم من علينا وعلى هذا البلد بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Ina ga ai yawanci an ji abin da ya faɗa. Ba sai mun fassara ba. Ba sai fassara ba ko? A takaice saboda lokaci, Sheikh Azmi Allah ya ƙara masa lafiya. Ya yi magana akan malaminsa Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wanda muka ce a cikin bayanin da muka yi cewa ɗaya daga cikin almajiransa ne. Jordan ne, kun san Sheikh Nasiruddin Albani ya zauna a can, kuma a can Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka yake ba da wasu daga cikin abubuwan da ya sani dangane da Sheikh Nasiruddin Albani. Ana magana Albani Muhammad Nasiruddin Albani, kun san muna da Albanai. So yana magana Sheikh Nasiruddin Albani, wanda soyayyar mu ta sa da yawa daga cikin mu mukan jingina sunan da mu, wannan duk cikin ƙauna ce da soyayya. Yake faɗar cewa manyan malamai sun masa shaida da ilimi, wanda kuma wannan shine abin da aka sani a tarihi. Wato mutum ba shi yake wa kansa shaida ba, ya ce shi shi ne. Masana waɗanda suka san menene ilimi su suke nuna wani su ce wane kam yana da ilimi, amma da zai ta ƙoƙarin danna kansa dole shi sai ya nuna wa mutane shi ilimi gare shi, to alamar cewa ba ilimi. Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Sheikh bin Baz ya masa shaida, ya masa shaida. Sheikh bin Uthaymeen ya masa shaida da ilimi. Ibn Baz yana cewa bai san wani wanda ya san hadisi a cikin wannan karnin ba kamar sa. Yana cewa in akwai wani mujaddidi to Sheikh Nasiruddin Al-Albani ne. Akwai sanda aka zo aka tambaye shi game da akwai Musnad Imam Ahmad, yana daga cikin manyan kundin littattafai da aka tara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai sama da hadisi 30,000 a ciki. A yanzu ba mu da littafin da ya tattara hadisan Annabi kamar sa. To akwai almajirin shi Imam Ahmad, ana kiran shi Abubakar al-Qati'i, shi ya ruwayar wannan, wato daga cikin wanda suka yi ruwayar shi wannan musnad daga almajiran Imam Ahmad, yana da ruwaya daga wajensu.
To akwai wasu wurare da ake cewa ya yi ƙare-ƙare a ciki. To sai aka tambayi Sheikh bin Baz game da wannan ƙare-ƙaren, ce ya ce to shi wannan amsar ba shi zai iya yin ta ba, sai dai a rubuta wa Sheikh Nasiruddin Albani. Sauraka Sheikh Nasiruddin Albani ya rubuta wannan littafi nashi, yana nan buge, alqawl abin al-Zabb al-Musaddad wa al-Zabb al-Ahmad fi Zabb an Musnad al-Imam Ahmad. Saboda haka ya ba da cikakkiyar ansa game da wannan tambayar. Saboda haka Sheikh Nasiruddin Albani mutum ne wanda Allah subhanahu wataala ya kare shi da ilimi, kuma duk sanda zai yi magana yakan yi ta bisa dalili gwargwadon fahimtarsa. Saboda haka duk sanda aka ƙoƙarin tambayarsa, to zai ƙoƙari ya kawo hadisi ko ya kawo aya ko ya kawo ainihin maganar wani sahabi ko wani tabi'i, da wannan ne zai kafa dalili akan fahimtarsa. Shine har ya ba mu wata kissa hajji, cewa an yi masa tambaya game da shin mutum zai iya yin jifa bayan faduwar rana. San jifa yana fara daga zawali, to zai iya yi bayan faduwar rana? Sai ya ce ma shi wanda ya masa tambayar cewa if'al wala haraj, je ka yi jifan nan babu komai. To sai yake shi yake ce masa akwai abin nan, akwai Sheikh Abdullah bin Humayd, ɗaya daga cikin manyan malaman Saudiya ne, yana da littafi yayi fatawar cewa ba a yi in rana ta faɗi. Shi ne ce a nuna masa, aka ɗauko aka nuna masa, nan da ne ɗauko biro ya fara rubuta abin da yake cikin littafin. Wannan ne yake jan hankalin cewa ɗalibi ya kamata ya zanto koyaushe da biro a hannunsa da ɗan takarda a hannunsa yana rubutu. Ce Albani koyaushe baya rabuwa da wannan, baya rabuwa da alƙalamin rubutu, baya rabuwa da takarda. Duk inda ya ji wani abu da yake buƙatar ya rubuta shi, to nan da zai rubuta shi. Shi ne yake ba da labarin cewa ya san Sheikh Nasiruddin Albani tun sanda yana ƙarami, ba ya da shekaru shekara 18 ba, ya kwafe littafin abin Ihya Ulumuddin da takhrijinsa na al-Iraqi, Abul Fadl al-Iraqi, da hannunsa ya kwafe shi, da mujalladi ne wajen guda huɗu, amma gaba ɗaya sai da ya kwafe shi. Ce kuma wani lokaci kuɗin da zai sayi takardar da zai rubutu ba da ita, sai dai ya riƙa samun irin akwai takardar da ake zuba abinci, akwai ɗan abin da ake zuwa musu abinci wanda suka je Saudiya za ƙasashen Laraba, maimakon su yi amfani da leda suke amfani da birnin plastic, amma ta takarda, amfani da takarda. To a ciki to irin ta yake yayyaga, ko irin takardar siminti ta zai yayyaga a ciki zai riƙa rubutu. Ke shi da idansa ya gaga irin waɗannan, ko wasu littattafai ne ma gaba ɗaya kwafi a cikin irin wannan, saboda ba shi da kuɗin da zai je sai takarda. To yake cewa to ya kamata ya zanto ɗalibin ilimi koyaushe yana riƙe takarda da alƙalami a hannunsa, abin da ya ji kada ya manta sai ya abin nan. Shi ne ya kawo magana al-ilmu saydun wal kitabatu qayduhu qayyid suyudaka bil hibal al wathiqa. Ce ilimin nan wato farauta ce, saboda farauta kuma duk abin da ka farauto su ka daure shi, in ba haka ba sai ya gudu. Ce yana daga cikin hamaka, yana cikin wauta ka yi farautar barewa kuma ka bata ta gudu. To haka nan ilimi yadda zai zo maka farauta ce, da ka cafe shi to ka rubuta ka, in ba ka ba sai ya tafi. Saboda haka yake ba da labarin waɗannan abubuwa da ya gani cewa Albani yana da haƙuri, yana da juriya. Cewar lokaci zai hau tsani yana neman wata takarda a cikin labararin sai awa ɗaya akan tsani. Yana akwai almaktabatu zahiri, ya ce sana'arsa shine yana sana'ar gyaran agogo, ce amma akwai lokacin da zai rufe ya tafi karatu, in ya samu abin da za a yi cefane a ranar sai ya rufe, sai ya tafi almaktabatu zahiriya, ɗaya daga cikin manya-manyan labarari da ake da shi a ƙasar Syria a lokacin a Dimashq. A ciki zai shiga ya ta bincike. Ce a wata rana su masu abin da suka ga lokacin tashi yayi, ƙarfe 9 za a rufe, shi kuma bai fito ba. Suka ce kawai ya ce kawai ku kulle ni, gobe ku zo kwa buɗe ni ina ciki. To sai zanto kullum sai su kulle shi a ciki. Suka ga abin yayi yawa sai suka ce to yadda za a yi, bari su ware masa ɗan ɗakinsa su ba shi makulli, ya tambayi duk littafan da yake so a tara masa a ɗakin, in za a rufe a rufe, a bar shi a ɗakinsa. To haka aka riƙa yi masa. To dai ya ba da duk labarurka irin waɗannan, na san da yawan ku suna jin larabci, sun kama tasha.
Ɗalibin ƙur'ani na maka jinjina da yawan tilawa har da kyan tajwidi, kai ne ka dace, kai ka samu abin ƙwarai, haske da sa'a ba ruwan